الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد الحاج الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za a ci gaba da karatu. An samu tsaiko na sati guda biyu, satin da ya gabata da wancan ba a samu gabatar da karatu ba saboda uzurori da suka gito duka waɗannan satin. To yau za a ɗora daga karatun Sunan Tirmidhi, wanda in ba a manta ba muna cikin kitabun nikah an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah za mu tashi babi na 30 a kitabun nikahi, shine babu ma ja'a la tunkahul mar'atu ala amatiha wala ala khalatiha. Babi da zai magana cikin haramcin a mutum yana auren mace kuma ya auro mata gwaggwanta ko antinta. Gwaggwa ake cewa ko? Wato mutum yana auren mace kuma ya auro ‘yar uwar mahaifiyarta ko ‘yar uwar mahaifinta, ko kuma mutum yana auren mace ya auro ‘yar ɗan uwan mahaifinta ko ‘yar uwar mahaifiyanta, shine amma da khala. A wannan babi zai magana akan haramcin haka saboda matsalan da kan iya biyo baya. حدثنا نصر بن علي الجهضمي حدثنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن أبي هزير عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى أن تزوج المرأة على عمتها أو على خالتها. حديث da isnadin shi zuwa ga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hani a auro wa mace akan aurenta da ake da shi, a auro mata amma ɗinta, wato a auro mata ‘yar uwar babanta, ‘yar uwar babanta. Kana auren mace kuma ka auro ƙanwar babanta, ka auro ƙanwar, yes, ƙanwar babanta ko yar babanta, ka haɗa su aure ɗaya. Au khalatiha, ko kuma ‘yar uwar mahaifiyarta. Ana auren mace kuma a auro ƙanwar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta a haɗa su tare. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hani a bisa wannan, kuma kusan wato kuma ijma'i ne na magabata sun tafi akan wannan hukuncin, in banda wasu cikin khawarij da suke ganin halaccinsa. A duka malaman Ahlus sunna wal jama'a sun yi ijma'i a cikin haramcin ba a auren wato khala da ‘yar khala ɗinta ko amma da ‘yar amma ɗinta a haɗa su tare. In an fara auren ɗaya daga cikinsu to ɗaya ta haramta a haɗa su. Ɗaya ta haramta a haɗa su, na labar ruwancin. Ɗaya ta haramta a haɗa su. Idan an ɗaura auren tare lokaci ɗaya to duka auren lalatacce ne. Duka auren lalatacce ne. Na? Yana da sanyi, bari ya huce. Idan an ɗaura auren tare lokaci guda to duka auren ɓatacce ne duka biyu. Idan an yi na farko an auri ɗaya daga cikinsu, kala ɗin ake aure ko amma ɗin, to ba za a auro mata ‘yar uwarta ko ‘yar ɗan uwanta ba. Idan ‘yar ɗan uwan ake aure ba za a auro khala ɗin ko amma ɗin ba. In an yi na biyun ma bai yi ba, ɓataccen aure ne. Kamar yadda na faɗa cewa ijma'in Ahlus sunna wal jama'a banda khawarij da kuma wani ɓangare cikin shi'a da suke ganin halaccin haka. Wa Abu Hazir ismuhu Abdullah ibn Husayn, ya ce Abu Harir sunansa Abdullah ibn Husayn. حدثنا نصر بن علي حدثنا عبد الأعلى عن هشام بن حسان عن ابن سيرين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمثله. Shi ma dai wannan hadisin irin wannan ne da isnadi kuma da isnadi daban, amma hadisi iri ɗaya ne.
Qala wa fil babi an Ali wa Ibn Umar wa Abdullah bin Amr wa Abi Sa'id wa Abi Umama wa Jabir wa Aisha wa Abi Musa wa Samura bin Jundub. Irin wannan hadisin an rawaito daga waɗannan sahabbai duka da aka ambata na haramcin haɗa a ya mace da ‘yar gwaggwanta ko ‘yar yafindanta, yafinda ne ko su yafin da su gwaggo, waɗannan dai sunayen da ake da su, mustalahatun da ake da su, ba a haɗawa. حدثنا الحسن بن علي الخلال حدثنا يزيد بن هارون أنبأنا داود بن أبي هند حدثنا عامر عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى أن تنكح المرأة على عمتها أو العمة على ابنة أخيها أو المرأة على خالتها أو الخالة على بنت أختها ولا تنكح الصغرى على الكبرى ولا الكبرى على الصغرى. حديث da isnadin shi zuwa ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hani an tunkahul mar'atu ala amatiha, a auri mace a bisa amma ɗinta. Ana auren ama ɗin a auro ‘yarta, wato ‘yar uwarta kenan ko ‘yar ɗan uwanta, ko kuma ana auren ‘yar ɗan uwan a auro amma ɗin ko khala ɗin, kamar da yadda aka faɗa hadisin baya, duka magana ɗaya ne. Mar'atu ala khalatiha aw al khalatu ala binti uktiha wala tunkahu sughra ala al kubra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a auren karamar a bisa babbar, wato kana auren babbar ka auro karamar ka haɗa, ko kuma kana auren babbar shine kubra ala sugura, kana auren babbar wato kana auren ita yafin don ko ita gwaggwanta, kuma ka auro yar ka haɗa su, duka dai ba a haɗa ƙaramar da babbar, ba a haɗawa. Amma babu laifi in an rabu da ɗaya, ba a tare da ɗaya, babu laifi a auri ɗaya. An fahimta? Amma haɗawa ne a auro bayan ana auren ɗaya daga cikinsu, to shine ba za a aura ba. Amma in an riga an rabu da ɗaya, babu laifi a auri guda ɗaya. Sannan har yanzu a wannan bai kore kuma mutum yana auren ‘yar mutum kuma ya auri matar mutumin wadda ya saki wadda ba babar wannan yarinyar ba. An fahimta? Wato fa'ida ce ƙarƙashin wannan, cewa a mutum da yake auren mace yarinya ‘yar gidan Zaidu, an fahimta, yana auren Amratu ‘yar Zaidu, ba ‘yar Zaidu yake aure ba, sai kuma Zaidu ya saki matar shi amaryar wadda ba babar wannan yarinyar ba. Shikenan mutum ya samu ya auro matar da Zaidu ya saki, ya haɗa ta da wannan yarinya Amratu su zauna bayan, wato su yi kishi su yi kishi tare da babanta take aure, yanzu kuma gashi suna auren miji guda ɗaya. An gane? Saboda ya faru a gidan Abdullah bin Jafar, ina jin ko Muhammad bin Jafar, ɗaya daga cikin ƴan uwan Sayyidina Ali, ɗaya daga cikin ƴaƴan ƴan uwan Sayyidina Ali, yana auren ƴar Sayyidina Ali, kuma da Sayyidina Ali ya wafati ya auri ɗaya daga cikin matan Sayyidina Ali kuma ya haɗa su tare. So wannan bai haramta ba, ba hukuncin su ɗaya da wannan ba. Qala Abu Isa: hadithu ibn Abbas wa Abi Hurairah hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Abu Hurairah hadisi ne hasani sahihi. Kawai hikima cikin wannan, kamar da manzo Allah sallallahu ya faɗa a wani hadisi na Ibn Abbas cewa in kuka yi haka, wa iza fa'altum zalika qata'tum arhamakum. Idan kuka aikata haka, ma'ana kana auren yarinya sai kuma kaga kanwar babarta sai ka auro. Kaga asali zaka iya cewa ai ba inda Qur'ani ya hana ko misali, to amma tunda hadisi ya hana, kuma har hadisi ma ya faɗi hikimar, wanda kuma hikimar maƙula ce, hikima ce maƙula, ma'ana hikima ce wadda ko hadisi bai faɗa ba, kai kanka zaka iya hasashe, zaka iya gano menene hikimar hana hakan. Hikimar hakan shine qat'ul arham, wanda kuma ba a san shi, yana wato yana haifar da fitina mai zurfin gaske wadda take tanasuli cikin zuriya. Ko kuma manzon sassan ya faɗa ma sarahatan a hadisi Abdullah bin Abbasin cewa idza fa'altum dhalika qata'tum arhamakum, idan kuka aikata haka za ku yanke zumuntarku, za ku yanke zumuntarku. To kuma koma ba irin wannan ba, kaga wannan ya zo a nassi sarihi da haramci.
To wanda ya yi ɗan kama da shi ma in ya faru yana haifar da abubuwa marasa daɗi. Misali, ka auro, misali mutum ɗaya ya auri ‘'yar wa da ɗan ‘yar wa da ‘yar ƙani, ko ‘yar wa da ɗan ƙanwa, duka yana faruwa ko? Kaga wannan ba a haramta ba, kuma yana faruwa. To amma in ya faru ya yi rashin kyau, su can inda aka yi auren, gidajen da aka yi auren, in ba a yi da gaske ba sai wannan ya zama musu dalilin yanke zumunci. Saboda wannan kishin da ya haɗu na ‘yar wa da ‘yar ƙani ko ‘yar ya da ‘yar ƙanwa a gida ɗaya, to sai ya haifar da fitina a can. Haka ne? To duka kaga irin wannan abu ne wanda ma'aqul, hankali yana iya hasaso menene dalili. Kamar yadda zaka ji ana cewa auren zumunci in yayi kyau ya fi komai kyau, ko in ya lalace, in yayi kyau suke cewa menene wani abu dai, wato in yayi kyau yana yawa, yana da daɗi, in ya lalace kuma to yana ɓata zumunci. To shi ma wannan abin da ya sa manzo Allah ya haramta saboda gudun ɓata zumunci din, saboda gudun wato haramci ne na gujewa ɓata zumunta. Wal amalu ala hadha inda amat ahli ilm la na'lamu bainahum ikhtilafan annahu la yahillu lirrajul an yajma'a bayna al-mar'ati wa ammatiha aw khalatiha, fa in nakaha imra'atan ala amatiha aw khalatiha aw al-amata ala binti akhiha fa nikahu al-ukhra minhuma mafsukhun wa bihi yaqulu ammatu ahli al-ilm. Yace ma abota ilimi suna aiki da wannan abin yadda aka faɗe shi. Yace ba mu san wanda ya saba cikin magabata akan wannan ba, cewa mutum ya haɗa tsakanin mace da amma ɗinta ko khala ɗinta idan ya auri. Fa iza nakaha imra'atan ala amatiha, idan mutum ya auri mace, wata mace ala absa amma ɗinta au khala ɗinta, ko kuma amma a bisa amma ɗinta ko khala ɗinta, ko kuma ya auri khala a bisa ‘yar uwarta ko ɗan uwanta, to ya ce fa nikahul ukhra mafsukhun, auren ɗayar lalatacce ne. Ita ta biyun da aka yi, na farkon kan aure ne mai kyau kamar yadda na faɗa a farko, amma ta biyun ko an ɗaura auren lalatacce ne. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya haramta shi. Wa bihi yaqulu amatu ahli, ya ce kuma wannan shine kaulin mafi yawan ma'abota ilimi, babu saɓani ciki. Qala Abu Isa adraka Sha'abi Aba Huraira warawa anhu wa sa'altu Muhammadan an hadha fa qala sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan, wato ya ce adraka Sha'abi, wato ash-Sha'abi a nan shine Amir ash-Sha'abi al-Qurashi ko. Imam Tirmidhi ya ce ya riski Abu Huraira, duk da dai a wata riwayan Sha'abi yana rawaita daga wani wanda shi kuma ya rawaita daga Abu Huraira. To amma duk da haka dai Imam Tirmidhi ya ce lallai tarihi ya nuna Amiru Sha'abi ya riski Abi Huraira kuma ya yi riwaya daga Abi Huraira. Kuma Imam Tirmidhi ya ce na tambaya al-Imam al-Bukhari a bisa riwayan wannan hadisin da yake Imam al-Bukhari ya rawaita. Na tambaya Imam al-Bukhari a bisa riwayan wannan hadisin, ya ce riwaya ce ingantacciya. Qala Abu Isa wa rawa Sha'abi an rajulin an Abi Huraira. Imam Tirmidhi ya ce Sha'abi Amir ya rawaici wannan hadisin daga wani, wato ta hanyar wani sannan zuwa Abi Huraira, wato akwai mutum tsakanin Amiru Sha'abi da Abu Huraira a wata riwaya, amma a wannan riwayar ta Imam Tirmidhi da ya kawo ta cikakkiyanta, wato Amiru Sha'abi daga Abu Huraira. Babu ma ja'a fi sharɗi inda uqdatin nikah. Babi zai yi magana cikin kafa sharaɗi lokacin ɗaura aure, lokacin ƙulla auratayya. Kafa sharaɗi, wato haɗa aure da wani sharaɗi. Akwai sharuɗa kala biyu da ake haɗa aure da su. Akwai sharaɗi na wajibi wanda lalle ne lokacin ƙulla aure sai an yi wannan sharaɗin. Akwai sharaɗi shi kuma wanda yake ba na wajibi ba, ana iya bijirar da shi. To wannan ana da maganganu a kan shi. Sharaɗi na wajibi kamar yadda aka sani shine sadaki, sukuna, nafaka. Ko shine wajibi ne idan mutum na auren mace, shi zai bata sadaki, shi zai nemi wurin zama, shi zai ciyar da ita, tarbiyya da sauran abin da ya ƙunshi waɗannan abubuwan na ilmantarwa da sauransu. Ita kuma wajibi ita ma ta masa biyayya cikin abin da yake haƙoƙin shi ne a kanta. Waɗannan sharuɗa ne na wajibi, shi yasa in an zo ɗaura aure dole ake faɗin su.
To akwai kuma sharuɗa da akan bijirar da su. Misali, mutum zai zo auren mace, za a ɗaura aure, sai ta ce to sharaɗi zai batta a garinta, ba zai ɗauke ta zuwa ƙauye ba. Misali tana ya aure ta a Abuja ne, shi ko misali ba ƙauye ne, yana wani garin su, ta ce to sharaɗi in ya aure ta sai dai in nan zai batta, a sharaɗin haka. Ko kuma sharaɗi in ya aure ta da rana zai riƙa zuwa gidanta banda da daddare, ko kuma da daddare zai riƙa zuwa gidanta banda da rana. Ko kuma wani sharaɗi wanda da yawan 'yan boko suke kan shi, ko da ba a yi shi ba dai a kai suke, ko an ƙulla ko ba a ƙulla ba, ko sun sani ko ba sani ba, shine ba zai mata kishiya ba. Ko irin masu tsufa da mata ɗaya ɗin nan, irin wannan sharaɗi ake ba su ma san an yi ba, mata ta riga ta musu sharaɗi, kaga sun kasa ƙara aure. Mutum ba wai ba sa so ba ne, duka suna so ko a zuciyarsu, amma ba za su iya ba saboda matan sun riga sun fi ƙarfinsu. In ba su ƙarfinsu ba kuma za mu ga suna ƙarawa. Ko to irin wannan duka sharuɗa ne waɗannan wanda akan bijirar da su, wanda akwai saɓane da maganganu da yawa a kansu. Manzo Allah sallallahu ya taɓa zuwa yana tattaunawa da wata mace akan aurenta, mijinta ya rasu, sai ta ce ita ta yi wa mijinta alƙawari ba za ta yi aure bayan ya rasu. Manzo Allah sallallahu ya ce wani alƙawarin banza da wofi ne, ki ce wani wai kin mai sharaɗi, kin yi sharaɗin ba za ki aure ba bayan shi. To irin wannan a wasu cikin magabata sun tafi akan irin waɗannan shuruɗ ɗin idan aka yi su to za a ɓata su, ma'ana za ka saba su, saboda sharaɗin Allah shi kaɗai ne a haƙu da a cika, kamar yadda zai faɗa a hadisi. Wasu kuma suka ce a'a, lalle in an yi sharaɗi a cika, matuƙar wannan sharaɗin bai ci karo da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. In dai wani sharaɗi ne wanda kai ka ɗauka ma kanka, to almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharaɗin su, abin da suka sharaɗi a kai. Ta kafa maka sharaɗi, ba za ka ta kafa maka sharaɗi cewa lalle a gari kaza za ka batta, to lalle sharaɗi ka batta a gari kaza. Lalle in ka aure ta a rayuwa kala kaza za ta yi, ba za ka siya mata, ba za ka riƙa siya mata atamfa ko nau'in abinci ko kaza makamanci iri kaza ba sai iri kaza. In ka aure ni zaka sai mun mota, in ka aure ni zaka bani gida. An fahimta? In ka aure ni ba zan riƙa dafa abinci ba, za ka ɗaukar min aiki. To da yawan magabata sun tafi akan in dai an yi wannan sharaɗin a cika. Akwai kuma sharaɗin da akan yi shi kuma na aure, sai ya zama misali a zo auren sai a ce to a sai ta ce to sharaɗi za su yi sharaɗi, sai su yi yarjejeniya da shi da ita, ni in dai zan aure ka fa ba fa zan zauna a garinku ba, sai dai ka banni a nan garin. Ta faɗi garin da suke misali, ko ta faɗi wani gari ta ce a nan garin za ta zauna, ba zai fitar da ita daga garin ba. To idan an yi irin wannan kuma ya zama akwai sarayar da wani abu na sadaki, misali ta ce ni na ma bar baka rabin sadaki na akan ka bar ni a garin, ka bar ni a nan garin. To in suka yi wannan sharaɗin shi da ita, ta bar mai misali rabin sadaki ko wani yankin sadaki dan wannan dalilin ko wani dalili makamancin wannan, me aure in bar maka sadaki amma ba za ka min kishiya ba, ko mai aure in kyautar maka rabin sadaki amma ba za ka ƙara aure ba. To in aka yi shi, suka ce duk ran da ya keta wannan sharaɗin zai biya ta kuɗi a wajen da yawan magabata. Wasu kuma suka ce a'a, ai bai ma da daman keta sharaɗin ne, saboda ai sharaɗin da aka ƙulla shi wato akan abin nan, wato akan yarjejeniya tsakanin shi da kuma yarjejeniya har ta shafi sarayar da wani abu cikin sadakinta, saboda haka bai ma da daman ta da wannan sharaɗin. Su maganganu ne dai ga sunan cikin ƙulla sharaɗi. Saboda haka ba wani sharaɗi sai sharaɗi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma irin waɗannan auratayyan da ake yi a ƙulla wani sharaɗi akan auren, ko a ce to sharaɗi in ka aure ni dole zan yi aiki, ko in ka aure ni sai na yi karatu, duk yana faruwa. Ko yanzu wannan adi ko abu ne da yake faruwa, a ce in ka aure ta za ta ci gaba da karatu, in ka aure ta za ta yi aiki, ko za ta ci gaba da aiki, dama ma'aikaciya ce, ko tana karatu, a ce to in ka aure ta ba za ka bata ƙarasa karatu. To kuma da yawa wasu mazan sukan yi wannan sharaɗin kuma sai su dawo su saba daga baya, ai sharaɗin kuma sai su dawo sai su tada sharaɗin. حدثنا نصر بن علي الجهضمي حدثنا عبد الأعلى، أوكي، حدثنا يوسف بن عيسى حدثنا وكيع حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن يزيد بن أبي حبيب عن مرثد بن عبد الله اليزني أبي الخير عن عقبة بن عامر الجهني قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أحق الشروط أن يوفى بها ما استحللتم به الفروج. Hadisi da isnadin shi zuwa Uqba ibn Amir al-Juhani ya ce manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna haqqa shurut, mafi ƙarfin sharuɗa, an yufa biha, wanda dole ne a cika su cikin sharuɗa, shine mastahlaltum bihil furuj, abin da kuka halalta farjoji da shi. Duk abin da da shi aka ƙulla auren, ma'ana da shi ne aka yadda aka ƙulla auren da shi har aka je wa matar. To manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine sharaɗi mafi zama haƙƙi da a cika. Anan wasu cikin magabata suka ce kaɗai a nan abin da ake nufi sadaki, sadaki, domin da shi ne ake halalta je wa mace. Suka ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, amma duk sharaɗin da ba shi ba ana iya canza shi. Zaka bar ni a gari kaza, ana iya canjawa. Zaka ban wurin zama, a dama sharaɗi ne ko wajibin shi ya bata wurin zama. To in ya dawo daga baya bai samu dama ba ko yanayin rayuwa ko wani abu, ita ta yadda, kamar auren da muka yi maganan shi a karatun ƙarshe a baya, ko ban san ko mun yi maganan shi ba, auren da ake yin shi ba a macen, wato ba a bata wurin zama, ba a ciyar da ita, tana gidan iyayenta amma ana aure, wanda nace Larabawa suna yayin shi. Ya sunan shi? Na'am, misyar, nikahul misyar. Nikahul misyar, kaga nikahul misyar aure ne wanda babu ɗawainiya akan mijin kwata-kwata. Ɗawainiyan kawai shine sadaki. Za a ƙulla auren, yarinyar tana harkokinta, ko kuma dama watakila wata hajiya ce zai aure ta, kaɗai abin da zai bata shine sadaki. Tana da gidanta, tana da aikinta, kawai je ka da jakanka ake cewa ko sandarka da kwarinka, ko je ka da kwarinka ne, ran da ta ga dama za ta sake shi. Misali ko kaga wannan ai ya dan yi kama da nikahul misyar. In dai ba ciyarwa, in dai ba nafaka, ba sukuna, nikahul misyar ne. Da wanda Larabawa suke a ƙasashen Larabawa yanzu, misali ɗaliban makaranta ko Larabawa da suke ma 'ya'yansu irin wannan nikahul misyar din, ko kuma irin wanda ake a nan auren jari da mutane suke yi, mutum ya auri mace baya ciyar da ita ko naira, bai bata wurin zama ba, duka nikahul misyar ne. An fahimta? To amma duka, duk da kasancewansa nikahul misyar ko na makamanci, bai tada sadaki ba, dan sadaki wajibi ne. Shi yasa suka ce a haqqa shurut shine as-sadaq. Wasu kuma suka ce a'a, tunda manzala sasa ya ce a haqqa shuruti, sharuɗa, to akwai wasu sharuɗan tari karkashi. Suka ce ya tattaro wasu sharuɗan kenan banda sadakin da makamantan shi, shine sukuna da nafaka kamar yadda na faɗe su a baya, sai kuma sharuɗai wa'inda su kuma ake ƙirƙiran su wasu lokuta wanda dalilai kan kawo su. حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى حدثنا يحيى بن سعيد عن عبد الحميد بن جعفر نحوه. Shi ma dai da wannan isnadin an rawaci hadisi makamancin wannan. Qala Abu Isa: hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ce hadisi ne hasani sahihi. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, minhum Umar ibn al-Khattab, qala: idza tazawwaja rajulun imra'atan wa sharata laha alla yukhrijaha min misriha falaysa lahu an yukhrijaha, wa huwa qawlu ba'd ahli al-ilm, wa bihi yaqulu ash-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Yace ma abota ilimi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna aiki da wannan hukuncin. Daga cikin su kamar Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ce idan mutum ya auri mace sai ya sharɗanta mata cewa ba zai fitar da ita daga garinta ba, ma'ana birnin da take ciki, garin da ya aure ta, a nan zai ajiye ta, ba zai kai ta ƙauye ba, ba zai canza mata gari ba, to fa laysa lahu an yukhrijaha, ba shi da ikon fitar da ita. Wannan shine fahimtar Sayyidina Umar akan sharaɗin da aka ƙulla shi, wanda a ƙa'ida bai cikin sharuɗan aure amma aka bijiro da shi, to ba shi da ikon fitar da ita. Kuma shine ƙaulin ba'arin ma'abota ilimi, shine ƙaulin Imamu Shafi'i, shine ƙaulin Imamu Ahmad ibn Hanbal, shine ƙaulin Ishaq ibn Rahawaihi. وروي عن علي بن أبي طالب أنه قال: شرط الله قبل شرطها، كأنه رأى للزوج أن يخرجها وإن كانت اشترطت على زوجها ألا يخرجها. وذهب بعض العلم Ila hadha wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa ba'd ahli al-Kufa. Yace an rawaito daga Sayyidina Ali, shi kuma fahimtansa shine cewa idan ya zama mutum ya auri mace sai a kulla wasu sharuɗa daban wanda ba su cikin ƙa'idan sharuɗan aure, to Sayyidina Ali yakan ce a'a, sharuɗullahi qabla sharɗiha, ai sharaɗin Allah kafin sharaɗinta, sharaɗinta ai ba sharaɗi ba ne, sharaɗin Allah shine sharaɗi. Sharaɗin Allah shine ba za ka auri mace ba sai da kaza da kaza da kaza, sai ka bata sadaki, za ka bata wurin zama, za ka bata abinci, za ka kula da tarbiyyanta, za ka kula da iliminta ko? Sauran sharuɗa kuma wanda ba wannan ba za a iya tada su. Ka annahu ra'a li zawji an yukhrijaha, ya ce kamar dai Sayyidina Ali yana ganin cewa ko da an yi sharaɗi da mace cewa a gidan da aka aure ta a nan za a ajiye ta, ma'ana garin da ba za a fitar da ita daga gari ba. Ka san ana irin wannan sharaɗin yana faruwa sosai ko? Misali mutum ya zo daga Katsina ko daga Zaria, sai ya ga wata yarinya yar Abuja yana so, sai ya aure ta ko? To tana iya mai sharaɗin cewa ita ba ta koma Zaria ba, ita ba za ta koma Katsina ba, ba za ta koma Sokoto ba, ba za ta koma Neja ba. Wayannan yan ƙauyuka ƙauyukan ne na gefe gefe ko? To Sayyidina Ali yana kallon ba laifi nan gaba in aka yi auren wani dalili na rayuwa yasa zai koma Zaria ko zai koma Katsina ko ƙauyen su, ya ɗauke ta ya maida ta. Amma Sayyidina Umar shi kuma yana kallon in dai sun yi wannan sharaɗin yayin ƙulla auren to ba yadda za a yi, dole ya haƙura, in ba haka ba sai dai a raba aure. Saboda ai sharaɗi ne a ƙulla shi yayin ƙulla auren, in sharaɗin zai tashi sai dai auren ya tashi, ko kuma ita ta dawo ta yafe mishi. Amma in ta ce a'a ita dole a cika wannan sharaɗin, to dole a cika shi. A ya ce kuma ba'arin wasu kuma cikin ba'arin malaman ilimi su kuma akan wannan fahimtar sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu suke, shine kaulin Sufyanu Thauri, shine kaulin wasu cikin mutanen Kufa. Babu ma ja'a fi rajuli yuslimu wa indahu ashru nuswa. Babi zai yi magana cikin hukuncin mutumin da ya musulunta yana da mata 10 ko yana da mata sama da huɗu, ko da 100 ne kuwa ko 100 kaza. An ambaci ashira ne a nan domin a faɗi adadi kawai, amma abin da ake nufi shine mutum ya musulunta yana da mata irin na jahiliya, shine yana da mata daga biyar abin da ya saba tafi huɗu. Kasan kuma musulunci daman da ya ba da shine a aure ba ta iya guda huɗu. حدثنا هناد حدثنا عبده عن سعيد بن أبي عروبة عن معمر عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر أن غيلان بن سلمة الثقفي أسلم وله أشر نسوة من الجاهلية فأسلمنا معه، فأمره النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن يتخير أربعا منهن. حديث ده إسناد شي zuwa ga Salim bin Abdullah, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa Sayyidina Abdullah bin Umar cewa Ghailanu bin Salamah as-Saqafi ya musulunta yana da mata guda 10 na jahiliya wanda ya aure su tun kan ya musulunta, ya aure su a jahiliya, matansa 10, ya musulunta yana da mata 10. Fa aslamna ma'ahu, da ya musulunta duka mubasharatan sai suka bi shi ma suka musulunta. Fa amarahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yatakhayyara minhun, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarce shi cewa to an yatakhayyara arba'an minhun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to a waɗannan mata 10 ya zaɓi huɗu daga ciki, sauran su ƙara gaba. Ba ya saki sauran ba, da ba sakin su zai ba, dama ba matansa ba ne. Da ya ayyana da wance da wance da wance, yana faɗar ta huɗu, sauran su ba matan shi ba. An fahimta? Aurensa da yayi, musulunci baya ɓata auren da aka yi shi kafin musulunci, kamar yadda aka sani a hukunci ko? Mutum ya auri mace, mutum ne yake Kirista da matar shi, da suka yi aure, da ya musulunta, to musulunci ba zai ce tun da ya musulunta kawai shikenan ya auri ko Kirista ko Yahudiya ko da kafira ce. Illa kafira akwai magana, shine ya zama ita ma ta musulunta bayan ya musulunta, ko da an ɗan lokaci kaɗan tsakani babu laifi, kamar yadda malaman fiqh suka faɗa. Amma in Yahudiya ce dama ko Kirista, zai ma iya zama da ita haka. Ya musulunta, ita bata musulunta ba, in tana da addini shikenan, in bata da addini za a bata ɗan lokaci zuwa 'yan watanni, in bata musulunta ba fegance, to shikenan musulunci zai raba auren su, dan musulmi baya auren kafira. Idan mace suna zaune da miji sai ta musulunta, To shi ma ana ba mijin dama na 'yan kwanaki kaɗan ƙwarai. In ya musulunta, aurensu zai ci gaba. Idan bai musulunta ba, aurensu ya lalace, kamar yadda ya faru da yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko musamman daga hijira. Da yawa mata sun yi irin ta maza ake cewa, ko mace tana da miji amma ta gamsu da musulunci, mijin bai gamsu da musulunci ba, kawai ta fice ta tafi Madina ta yi hijira. Da yawa ya faru da matan mutanen muhajirai. Wasu sun bi matan, wasu sun yi jinkiri wajen bin matan, kafin su je auren ya lalace. Wasu sun je an gyara musu auren sun ci gaba tare. To amma idan mutum ya musulunta yana da mata, to da zaran musuluntan shi bai raba, bai lalata auren shi ba, bai lalata auren su ba. An fahimta? Sai dai in, kamar yadda na faɗa, sai dai in ba mai addini ba ce, ko kuma sun fi huɗu. Idan matan shi huɗu ya musulunta, zai ci gaba da zama da kayan shi, musamman fa alhamdu a ce sun musulunta tare da shi, da koda daga baya ne, ba za a ce sai an sake ɗaurin aure ba. Musulunci baya ɓata auren da aka kulla shi a ƙarƙashin wani addini, sai dai in lokacin da aka kulla auren nasu akwai wani abu na haramci da aka kulla, wato misali an yi sadakin auren da alade ko da giya ko wani abu. To yanzu shikenan sai a ce ai a lokacin auren an kulla da an yi kaza, to yanzu sai a shikenan sai ba su sadaki. Amma in sun yadda suka saba na al'adansu, shikenan. Amma kar ya zama wani abu na haramci ya shiga a lokacin auren. To ya musulunta yana da mata 10, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce ya zabi guda huɗu daga ciki, sauran kuma shikenan su je gaba. Qala Abu Isa: hakaza rawahu Ma'mar an az-Zuhri an Salim an abihi qala: wa sami'tu Muhammadan بن Isma'il yaqul: hadha hadithun ghayru mahfuz, والصحيح ما روى شعيب بن أبي حمزة وغيره عن الزهري قال: حدثت عن محمد بن سويد الثقفي أن غيلان بن سلمة أسلم وعنده 10 نسوة. قال محمد: وإنما حديث الزهري عن سالم عن أبيه أن رجلا من ثقيف طلق نساءه، فقال له عمر: لتراجع أن نساءك أو لا أرجمنك أو لا أرجمن قبرك كما رجم قبر أبي رغال. Imam Tirmidhi ya ce Ma'amar ya rawaici wannan hadisin daga Zuhuri, daga Salim, daga mahaifinsa Abdullahi, Allah ya kara musu yadda. Ya ce na ji Imam Tirmidhi ya ce kuma na ji Imam Bukhari ya ce wannan hadisin gairu mahfuz, ma'ana wannan hadisin ba bai da inganci ƙwarai. Abin da yake mai inganci shine abin da Shu'aibu ya rawaita daga Hamza da waninsa daga Zuhuri, ya ce an zantar da ni daga Muhammad bin Suwaid bin Saqafi cewa Ghailan bin Salama ya musulunta yana da mata guda 10. Imam Bukhari ya ce wa inna ma hadisu Zuhuri, hadisin az-Zuhuri daga Salim daga mahaifinsa, anna rajulan min Saqifin, cewa wani mutum daga Banu Saqif ɗallaka nisa'ahu, ya sake matansa. Faqala lahu Umar, sai Sayyidina Umar sai ya ce da shi: la turaji anna nisa'ak, kamar da matanka. Ya saki matan shi, sai ya zo ce Sayyidina Umar, shi wannan mutumin da ake magana kenan wanda yana da mata 10 a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zabi guda huɗu daga ciki ya sallama wa saura, saura su wuce abin su. To zamanin Sayyidina Umar, wa'annan hudun da yake riƙe da su, kawai wata ran sai ya zo ce Sayyidina Umar ai ya sake su duka. Sayyidina Umar ya ce wallahi ka mai da su. Ya ce in ko baka mai da su ba, ko ka rasu sai na wa kabarin ka bulala kamar yadda aka zana kabarin Abu Rigal. To a nan a wata riwaya an ce abin da ya faru shine Sayyidina Umar ya ce mishi wato wani shedan ne, irin shedanun da ke yastariquna sam'a, shedanun da suke zuwa suna gaya wa suna leko abubuwa, suna zuwa suna gaya wa bokaye ƙarya da gaskiya. Yace watakila irin wannan shedan din ne ya gaya ma a kwakwalwarka cewa ka kusa mutuwa. Da ya rasu, wato da ya saki matan, sai ya raba, sai ya ɗau dukiyar shi duka sai ya rabe wa 'ya'yansa, matan kuma sai ya kore su. Sai zo ce sai na Umar, na saki matana kuma na rabar da dukiyata ma 'ya'yana. Dattijo ne, ya dattijanci a lokacin.
Sai na Umar ya ce a'a, sakin bai yi ba, sai ka maida su kawai. Ya ce a'a. Sai na Umar ya ce in ba ka maida su ba, ko ka sai na ma bulala, kamar yadda aka bulala kabarin Abu Rigal da ake jifansa ko, sai na maka rajam kamar yadda aka yi rajimu ma kabarin Abu Rigal. To sai na Umar sai ya ce mishi, wato wani shaidan ne ya gaya ma a kwakwalwarka cewa ka kusa rasuwa, shine kake so ka cuci matan kar su ci gadonka. Wato wataƙila wani boka ne ya gaya masa cewa saura kwana kaɗan ya rasu. So da haka sai ya ga bari wa matan mugunta, tunda ba 'ya'yansa bane, 'ya'yan wasu ne. Sai ya kore su, sai ya rabe wa 'ya'yansa dukiyan. Shi yasa a wata ruwayan sai Umar yake ce mishi, ko ka rasu a wannan halin, sai na dawo da dukiyan na ba su haƙƙinsu. Abu Rigal wani mutum da aka yi shi wanda asalin shi wato daga familin Samudawa ne ko, kamar yadda ya zo a wani hadisi, daga familin Samudawa ne. Manzala sasan yayi maganar shi. Manzala sasan wata yana tafiya ta sahabbai hanyar Ɗa'if, sai ya nuna musu wani wuri, kabari ne haka, irin tsohon kabari ɗin nan. Sai ya ce, kun san nan kabarin waye? Suka ce a'a ya Rasulullah, Allah da manzansa ne suka sani. Sai ya ce kabarin Abu Rigal ne. Suka ce ya Rasulullah, waye Abu Rigal? Sai ya ce Abu Rigal wani mutum ne wanda da a Maka yake zaune, ba dan Maka bane, amma da ya zo Maka ya zauna, amincin haramin Maka ya bashi aminci, ba abin da ya faru da shi bayan an halakar da al'ummansa. Amma da ya fita ya bar Makka, sai Allah maɗaukakin sarki sai ya saukar masa abin da ya saukar wa ‘'yan uwansa, su ne Samud. To abin da ya faru, shi Abu Rigal da ya fita ya bar Makka, sai ya koma Habasha da zama. To ya riga ya san Makka, ya san lungunanta da saƙonta da ko'ina cikin Makka. Da abin da ya faru da Abraha, kowa ya san alamtar kaifa rabbuka bi ashabil fili ko? Da Abraha ya shirya zai zo ya yaƙi Ka'aba, dukkan waɗanda ya ɗauka a matsayin ya biya su su ɗora shi akan hanyar da za ta kawo shi har ya iso Makka, wace hanya ce za ta kawo shi zuwa Makka ya zo ya yaƙi Ka'aba, duk wanda ya nema wanda ake ganin sun san hanya sai su ki, saboda abin da za a yi na ta'addanci. Sai Abu Rigal sai shi ya amsa. To da ya amsa, ashe shi halakar shi take cikin haka. To an taho a hanya, sai Allah maɗaukakin sarki da sai ya halakar da shi tun kafin halakar da Abraha ɗin. To da Allah maɗaukakin sarki ya halakar da shi a hanya ya mutu, sai mutanen Abraha sai suka ce ya yaudare su. Saboda haka sai suka yi ta, bayan ya mutum fa, suka yi ta jifansa. To nan dai suka yi rami suka bizne shi. Sai ya zama a zamanin jahiliya masu zuwa aikin haji, duk wanda zai wuce ta kabarin sai ya tsaya ya yi jifa. Shi yasa wasu suke cewa jifan shedan wai asalin shi daga rajmu Abi Rigal ne, wanda kuma ba haka bane ko, jifan shedan da ake yi yanzu. To haka dai shine Abu Rigal. Shi yasa Larabawa sai suka ɗau wannan karin maganan, da kaji Balarabe ya ce a wani ai Abu Rigal ne, yana nufin munafiki, ha'ini, mai ha'inci. Domin mutanen Abraha suna ganin wai Abu Rigal ya ha'ince su, ya ce zai kai su Maka, an tafi hanya sai ya mutu. Ba san Allah ne ya saukan mishi da abin da ya saukan masa ba. Su suna kallon kamar ha'inta su yayi, ya ma ki gaya musu gaskiya cewa ashe wannan ɗakin ba a iya yaƙa shi ko, kamar yadda Abdul Muttalib ya faɗa ko, inna lil baiti rabban yahmi, cewa ɗakin yana da ubangijinsa kuma zai kare shi. Suna kallon to ai shi tun da ɗan Maka ne, ya yi zaman Maka, ya daɗe a Maka, ya riga ya san komai, ya kamata ya sanar da su cewa ɗaki ne wanda ba a iya yaƙarsa, in suka tafi akwai bala'in da zai faru da su. To da aka to hanya, duk da shi bala'in ya fara cinyewa, saboda haka sai suke kallon munafuntan su yayi, suka jajjefi gawarsa da kabarinsa, kuma suka mai da wannan ya zama al'ada a zamanin jahiliya cewa duk wanda zai wuce ta kabarin sai ya tsaya ya dan jajjefi kabarin munafiki. To shine sai Larabawa yanzu a Larabci kawai da an ce rajulun Abu Rigalin, rajulun Abu Rigal, da an ce wane, an faɗi wani, an ce a wane ai Abu Rigal ne, to ana nufin wane munafiki ne, wane maha'inci ne, ma'ana maras gaskiya. To shine Sayyidina Umar ya ce kamar yadda aka bigi aka jefi kabarin Abu Rigal, to kai ma sai na maka hukunci, saboda kai ma ka kulla abu ba na gaskiya ba.
Tunaninka da khayal ɗinka da bokayenka da aljanunka sun gaya maka ka kusa rasuwa, shine ka ɗebe dukiyar ka rabe wa 'ya'yanka, su kuma 'ya'yan mutane da ka rayu da su ka tara dukiyar da su. Haka mata suke faɗa ko? In ana auren mace ta farko aka daɗe, ran za a ƙara sai ta ce wai da ita aka yi arziki. Amma yanzu an samu arziki, za a ci amanarta. Ka san ita mace duk duniya ka mata kishiya shine ka ci amanarta. In kuna zaune ita kaɗai, to kullum kai ne mutumin kirki, kai ne abin tausayi, kai ne kaza, kai ne kaza. Za ma ta riƙa taimaka maka a rayuwa cikin abubuwan da kake buƙatar taimako. Amma daga ran da ka ce aure, to kai ne mugu, kai ne munafiki, ko kai ne azzalimi, kai ne dama can kuɗin mace fa ne dama baya isa, dama can zaluntar ta kake, dama can haƙuri nake da kai, dama kaza. To haka dai al'adar mata ne, kar a damu, haka haka suke. قال أبو عيسى: والأمل على حديث غيلان بن سلمة عن أصحابنا منهم الشافعي وأحمد وإسحاق. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Gailan bin Salama hadisi ne da ake aiki da shi cikin sahabbanmu. Daga cikin su al-Imam Shafi yana aiki da hadisin cewa da Ahmad da Ishaq cewa mutum in ya musulunta yana da mata da yawa, to zai zaɓi huɗu daga ciki. Wasu cikin magabata, wato an yi saɓani akan shi ne zai zaɓa da kan shi ko a'a lokutan aurensu ne zai determine wanne ne matan shi a ciki. To an yi saɓani. Wasu cikin malamai suka ce abin da zai faru shine mata hudun farko su ne matan shi. Misali, matan shi 10 da ya musulunta, amma wannan ya aure ta a January, wannan ya aure ta a February, wannan ya aure ta a March, January, February, March, April, June, wato a wata 10 misali ya auri kowane wata ya auri mace. To wasu malamai suka ce a nan kawai shine hudun farko wanda ya aura a January, February, March, April su ne matan shi automatically. Sauran da ya aura ba daga ta biyar abin da ya gaba ba matan shi ba ne. To amma dai jumhur sun tafi akan a'a, shi ne zai zaɓa, saboda inda haka ne suka ce da manzala sasan yayi saraha da shi, da ya gaya masa cewa matanka huɗu na farko da ka fara aure ka riƙe su, sauran su fita, ba matanka ba ne, su je su nemi mazaji. To amma tunda manzala sasan ya ce masa ka zaɓa, ka zaɓa, kaga zaɓi kenan ko ba wani nassi sarihi da ya nuna cewa ana nufin hudun farko. Suka ce kawai zai zaɓa ne, amma daga zaɓen, daga lokacin da ya ce to shi kenan, sai ya tsaya ya nutsu a ƙwaƙwalwar shi, sai ya ga to ina son Binta saboda dalili kaza, ga wannan ta sha, ko ina son Fatima saboda dalili kaza, ita ma ta sha, ina son Zahara saboda dalili kaza, ita ma ta sha, ina son Zuhuriya, shikenan. Sauran daga Zuhuriya ba huɗu kenan ba, sauran shikenan ba matan shi ba ne. Ba zai dawo ya ce a'a, na canza wance da wance. Wa'innan da ya zaɓa, yana zaɓa mala'iku suna rubutawa. Yana gama zaɓar huɗu shikenan ya zaɓi matansa, sauran kawai shikenan sai su je gaba. Sai dai idan har kuma daga baya yana son ɗaya cikin waɗanda za su suka tafin, to sai ya saki wannan cikin hudun, kuma sai ya saki wata in ta gama idda. Domin kana da mata huɗu ka saki ɗaya ko sai ta gama idda sai ka auro wata, haka ne ko? Saboda in bata gama idda a matsayin matarka take har yanzu matanka huɗu, sai ta gama idda ne ta fita daga iddanka. Sannan saboda haka waɗannan wanda ba su cikin hudun sai su je su yi istibra'i kawai, sai su yi aure, shikenan su ne mazaje su yi aure, dama shi wannan ba mijinsu ba ne. Babu ma ja a fin rajul yuslim wa indahu ukhtani. Babu zai yi magana cikin hukuncin mutumin da ya musulunta shi kuma yana auren ya da kanwa, yana auren ya da kanwa, babansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. حدثنا قتيبة حدثنا ابن لحيئة عن أبي وهب الجيشاني أنه سمع ابن فيروز الديلمي يحدث عن أبيه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقلت: يا رسول الله، إني أسلمت وتحتي أختان، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اختر أيتهما شئت. ابن فيروز الديلمي ya karɓo daga mahaifin shi, shine Fairuz Dailami. Fairuz Dailami ya ce na musulunta, sai na je wa manzala sallallahu alaihi wasallam, sai na ce da shi na musulunta ina auren ya da kanwa. Kai, wato jahiliya an yi kwamacala. Wai ya da kanwa a gida ɗaya suna kishiya, suna kishi da juna. Duk abin da ba musulunci wallahi kwaɓa ce kawai. Duk abin da ba addini, duk abin da sharuɗan musulunci da dokokin musulunci ba su fita kan shi ba, kwaɓa ce. Ya ce na musulunta ya Rasulallahi, ƙarƙashi na wato mata, ina da mata ya da ƙanwa. Sai manzo Allah sallallahu sai ya ce ka zaɓi ɗaya daga ciki, ɗaya ta tafi. حدثنا محمد بن بشار حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي قال سمعت يحيى بن أيوب يحدث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي وهب الجيشاني عن الضحاك بن فيروز الديلمي عن أبيه قال: قلت يا رسول الله، أسلمت وتحتي أختاني، فقال: اختر أيتهما شئت. Shi ma dai wannan hadisin haka na Fairuz Dailami din ne, ya ce na ce wa manzala sallallahu alaihi wasallam na musulunta, ƙarƙashi na akwai yan uwa biyu, ya da kanwa, ina auren su. Sai ya ce ka zaɓi ɗaya daga ciki. Da wuya in ba kanwa zai zaɓa ba, ko ya danganta dai da yake ya ɗan zauna da su tsawon lokaci. Kasan su kuma mata, gwargwadon iya zama da miji, gwargwadon yadda miji zai ji ya fi son ta. To amma dai a ka'ida kamar dai an ɗan fi son masu ɗan ƙananan shekaru, ko akwai wanda suka ɗan yi ɗan shekaru da ɗan yawa misali. Hadha hadisun hasan, ya ce hadisi ne hasani. Wa Abu Wahab al-Jayshani ismuhu Dailam bin Hausha, ya ce sunan shi Dailam ibn Hausha. Babu ma ja'a fi rajul yashtari jariya wa hiya hamil. Babu zai magana cikin hukuncin mutumin da ya sai baiwa amma mai ciki, mutumin da ya sai baiwa da ciki. حدثنا عمر بن حفص الشيباني البصري حدثنا عبد الله بن وهب حدثنا يحيى بن أيوب الربيع بن سليم عن بسر بن عبيد الله الرفيع بن ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يسقي ماءه ولد غيره. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Rufai ibn Thabit daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah, duk wanda ya imani da ranar lahira, wato duk mumini, fala yasq ma'ahu walada ghairihi, kar ya shayar da ruwansa ga ɗan waninsa, wato cikin da ba nashi ba, to kar ya shayar da wannan cikin. Kamar yadda yake faɗa wani hadisi kuma ruwaya cewa kar ya shayar da shukar da ba tashi ba. Duk wanda ya imani da Allah, kar ya shayar da shukar da ba tashi ba. Shine fala yasqi ma'ahu, kar ya shayar da ruwansa wala da ghairihi, ga waninsa. Wannan gabaiwa ma kenan, ballantana ga matan aure. Shi yasa ko a yaƙi aka samo mata irin da ake sabaya, idan suna da ciki, manzo Allah yana hana a yi sadaka da su sai sun haihu. Idan ba su da ciki, to sai sun yi istifra, domin istifra din shi zai tabbatar da rashin ciki din, ko da ba ciki a zahiri a haka ya bayyana, to istibra'i shine ta yi jini ɗaya, shi zai tabbatar da rashin ciki. To daga nan kuma shi kenan kowa yana iya sadaka da abin da ya samu na ita baiwa ɗin. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasan wa qad ruwiya min ghairi wajhin an Rufai ibn Thabit. Yace an rawaito daga Rufai ibn Thabit ta hanyoyi da dama. Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm la yarawna lirrajul idha ishtara jariya wa hiya hamil an yata'aha hatta tada. Jama'a bauta ilimi akan wannan suke suna aiki da shi cewa ba su ganin in mutum ya sayi baiwa mai ciki ya take ta har sai ta haihu. Suna kallon ba zai take ta ba har sai ta haihu, sai ta haife abin da yake cikinta, domin kai ya shayar da ruwansa ma shukar wani. Wafi babu an Abi Darda'i wa Ibn Abbas wal Irbad ibn Sariya wa Abi Sa'id, duka waɗannan sahabbai an rawaici hadisi makamancin wannan daga wurinsu. Babu ma ja'a fi rajul yasbil amata wala ha zawj, hal yahillu lahu an yata'aha? Na'am.
Babu zai magana cikin mutumin da ya samu wato ya samu kaso daga cikin baiwa na yaƙi, daga cikin me ake ce mishi, ganima, daga cikin ganiman yaƙi an raba cikin ribatattun yaƙi, ya samu mace amma mai aure, tana da miji a can garinsu inda aka yaƙe su, aka samo ta tana da miji, yana da daman takatta. To shine hukuncin zai magana nan. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا هشيم حدثنا عثمان البتي عن أبي الخليل عن أبي سعيد الخدري قال: أصبنا سبايا يوم أوطاس ولهن أزواج في قومهن، فذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فنزلت: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. على أبو عيسى: هذا حديث حسن. Wato ina cikin mura sosai da tari, to amma in aka ce a bar karatun zai zama an ɗau lokaci ba a yi ba, kuma ba hutu ake ba. Satin da ya gabata ba a yi ba, wancan satin ba a yi ba, shi yasa na ga koyaya ne gwanda a yi da babu gwanda. Na'am, gwanda ba daɗi. Amin ya rabbal alamina. Amin, amin ya rabbal alamin. Ba ma ni kaɗai ba ne a shi, wani ji wani ya taya ni. Daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce mun samu ribatattun yaƙi ran da aka yi yaƙin Audas. Yaƙin Audas a wani gari ne kusa da Makka haka an baro Madina. An yi yaƙin lokacin gazuwatu Hunainu ko da aka tafi Hunainu, to manzo Allah sallallahu kuma ya kawwana waɗansu sahabbai, su kuma sun tafi Audas wanda ake kiran shi Sariya. To suka je sun ci nasara har sun samo ganima, kuma sun samo sabaya, mata haka da ake ribatowa a wurin yaƙi. To Abu Sa'id Khudri ya ce mun samo sabaya amma suna da mazaji a cikin jama'ansu, wato a garuruwansu. Wasu zai yiwu an kashe mazajen ne, wasu zai yiwu kawai sun tashi sun fito wurin yaƙi sun bar mazajen a gida, an tashi an kama su. Kuma da an kama su shikenan sun zama na musulunci. Ya ce fa zakaru zalika, sai suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi haka, to Rasulullah, yanzu waɗannan matan da muka samu da yawan sun gaya mana cewa su matan aure ne. To kina mata aure, wace ki fito yaƙi? Ki zauna ki riƙe auren ki mana, ko tunda yaƙi ai ba dirawa, musulmi ba sa dirawa gari da sunan yaƙi. Su da ma a ka'idan ma musulunci, li annan nabiyar Mustafa dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. In kika zaman ki a gidanki ba wanda zai kama ki, amma in kika fito filin daga kika yadda aka damƙe ki, to wallahi kin zama baiwa sai yadda aka yi da ke. Da ya ce da muka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka, take sai nassi ya sauka. Ubangiji ta'ala yana faɗin: wal muhsanatu minan nisa'i, daga cikin wa'inda aka haramta muku ba za ku take su ba, wal muhsanatu, katangagu daga cikin mata, ma'ana mata masu aure wanda take da wani miji, to ba za ku je mata ba, sai dai in mijin ya sake ta ta gama idda kenan. Shine ma'anan wal muhsanatu minan nisa'i. Yace sai dai daga cikin wal muhsanatu minan nisa'in illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da aymanukum, hannayenku ta mallaka, ma'ana wanda kuka ribato a yaƙi, ribatattun yaƙi. Duk wanda take aka ribato ta a yaƙi, da mai aure da bazawara da budurwa duk ɗaya suke. Kawai bambanci, in mai ciki ce za a jira ta haihu. An fahimta? In mara ciki ce, ko a hanyar dawowa daga yaƙin ba a dawo gida ba, ta yi istibra, in dai an raba ganima, wanda ya same ta a nan ma zai fara tarewa da ita. An fahimta? Haka ne aiko? Allah ka maganin kar a yi kar a fara. Ba kya so ki zama baiwa, kina kafira, kar ki fito wajen yaƙi ki yaƙi musulmi. Amma musulmi suna kama kin zama kayan musulunci. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasan. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne hasani. Wa haka rawahu Thawri an Usman al-Batti an Abi Khalil an Abi Sa'id. Yace haka ya rawaice shi da wannan isnadin, al-Thawri daga Usman al-Batti daga Abi Khalil daga Abi Sa'id. Wa Abu Khalil ismuhu Salihu bin Abi Maryam, ya ce sunansa Salihu ibn Abi Maryam. Wa rawa Hammam hadha al-hadith an Qatada an Salih Abi Khalil an Abi Alqamah al-Hashimi an Abi Sa'id an an-Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Haddathana bi dhalika Abd ibn Humayd haddathana Habban ibn Hilal haddathana Hammam.
Yace Hammam ya rawaici wannan hadisin daga Qatada, daga Salih bin Abi Khalil, daga Abi Alqama, da wannan riwayan, amma wannan hadisin da muka ambata. Mu ci gaba ko akwai tambayoyi? Na ga sauran minti 5 a kira sallah. A lokacin ma ya ashi minti 2 ko 3 ya rage, wancan agogon ya dan makara. حدثنا قتيبة حدثنا ليس عن ابن شهاب. Ai babu ma ja'a fi karahiyati mahar al-bagi. Bari mu kwana anan, za mu tashi babi na 36 kenan insha Allah. Babu ma ja'a fi karahiyati mahar al-bagi. Allah ya datar da mu, ya mana muwafaqa. Abinda makaranta daidai, Allah ya hada mu cikin alkhairin, wanda na karanta kuskure Allah ya gafarta min, ya gafarta mana baki ɗaya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu ga ƙarshen shekarar nan lafiya, mu ga shigan sabuwar shekara lafiya. Mun shiga Disamba ko? Allah ya mana tawfiki. Cikin karatun da muka yi, ban san ko akwai tambaya ɗaya ko biyu ko mulahaza ko tunatarwa. Na'am.
Azin ka yi maganan cewa mutum ya saki mace, to ba zai isa ya ƙara wani auren ba in matan shi huɗu ya saka guda ɗaya, sai ya tsaya ta gama idda.
Sai dai in sakin batti ne.
Kamar huɗu, saki uku kenan gaba ɗaya.
Saki uku, eh, in saki uku ne, in saki uku ne, ran da ya sake ta ma immediately daga sakinta, bayan minti kaɗan ana iya ɗaura mai aure. Amma idan yana da mata huɗu, sai ya saki ɗaya daga cikin hudun, saki ɗaya ko saki biyu, to ba zai ƙara aure ba sai ta gama idda, bai dawo da ita ba, saboda in ta gama idda ba a yanzu a sunan matar shi take. Shi yasa haramun ne wani ya nemi aurenta dan matar wani ce. An fahimta?
Na'am.
Sai ta gama, sai ta mai idda tukunna, iddatu talaq. An fahimci masalar?
Na'am.
Insha Allah.
Amma mafi yawanci jama'a yanzu ba sa lura da wannan abubuwan haka mafi yawanci.
A'a, suna lura.
Na'am, akramakallah.
Ai ba kowa yake da mata huɗu ba. Kai yanzu matanka nawa?
Ɗaya, akramakallah.
Tal? Sai ka ce fasto?
Ah, alhamdulillah, akramakallah.
Haba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambaya na akan batun sharaɗin nan da aka yi magana ɗazu.
Shi fa an ce ku yi aiki da abin da mallam ya faɗa, kar ku yi aiki da abin da mallam ya aikata.
Yawa, misali kamar yanzu mutum yana da iyali a gida.
Na'am.
Sai kuma yana so zai ƙara aure.
Na'am.
To da ya zo wajen wannan matar da zai wannan Da ya zo wajen matar da zai ƙara ɗin nan.
Na'am. Na'am.
To sai suka yi wannan sharuɗan da ka kawo misalai ɗin nan. To ya shi kuma?
Wanne daga cikin sharuɗan?
Na'am. Misali ko a ita za ta zauna a gari kaza, ko kuma a ita fa abinci kaza ma take ci misali.
Wanne suka yi?
Sai kuma ya ce ya yadda, amma kuma yana da wata matar kuma daban. To wannan kuma ya zai kasance?
Ban fahimta sosai ba, amma dai na fahimta shine misali yana da mata a gida.
Yawwa.
Ya zo zai auri wata ƴar bariki, ƴar bariki haka.
Yawwa, eh.
Sai ta kaba mai sharuɗai wanda da ɗan high level na rayuwa ko?
Yawwa, eh, kuma yana da iyali.
Tana ɗan son ɗan luxury life haka.
Eh.
Haka ne?
Eh.
Dole ya mata. Ko da yake ma ai ka san shi a sharaɗin aure kowace mace ana ajiye ta a gwargwadon yadda aka auro ta. An fahimta?
Eh, na gane, eh. A taƙaice dai zai iya yi kenan.
Ba za ka auro mace daga birnin Kano, ka auro ɗaya daga Zaria, kuma ka suka ciyar da su abinci iri ɗaya ko kaya iri ɗaya ba. Yanzu ka gane sosai?
Eh, na gane, eh, na fahimta.
Yawwa.
Yawwa.
Da ba ƙauya da ƴar birni kowace kana ajiye ta a matsayinta ne. Da yanayin abinci ta Zaria doya za ka rinka bata da fate-fate.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Yawwa, man Nasiru.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Ya ishe ni.
حي على الفلاح.
على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة سيدنا محمد السيدة الفضيلة والدرجة العالية. Abin da nake nufi dai kawai in an fahimta a shine mutum yana auren matar shi yar daidai haka, misali irin da suke ce maladan noma. Daga baya ya zo ya auri wata wadda ita kuma mai ya auro ta daga wani waje mai ɗan daraja haka, gidan mawadata da sauransu. To ba zai saukar da mawadaciyar zuwa rayuwar da waccan take ba. Kowace idan wannan tana sa a tamfar 10,000, wannan kuma ta ita wadda ya auro ta biyun, waccan kuma da bai mata atamfan da ya wuce 4,000, 5,000 misali. To dole waccan atamfar da yake mata, ko da bai mata ta 10,000 ba, to ba zai dawo da ita ƙasa da wannan ba. Haka a yanayin sukuna, yanayin nafaka, duka dole kowace da gwargwadon inda aka ɗauko ta da gwargwadon yadda za a riƙe ta. Ba a ce bai daga cikin adalcin da aka ce ka daidaita mata. An fahimta? Ya zama dole dole ya zama sukuna da nafaka. Shi yasa ma daga cikin hikimomin haka ya zama a shari'ance shine in kana da aure, in zaka ƙara wani, kowace gidanta daban, sai dai in baka da iko. Ka san talauci yake sa haɗa mata biyu gida ɗaya ko? To amma ƙa'ida a shari'ance shine in kana da aure zaka ƙara wani aure, to kowace gidanta daban, ko gidansu ɗaya. Misali idan suna gida ɗaya, to kowace ya zama tana inda take rayuwa ita kaɗai, kishin ɗinta daban, bayinta daban, inda parking space misali daban, wurin shaƙatawa daban, ko da ƙofa na haɗa su. Amma irin wannan da ake yi a garuruwa, ka ga ga ɗaki ga ɗaki, ga ƙofa ga ƙofa, yanayin rayuwa ke sa irin wannan, amma ba shi ne ƙa'idar abin da shari'a take so a yi ba. To duka wannan yana daga cikin hikimomi domin ala suturubuƙi ya rufe asirin mai loma a cikin ɗaki. Man sha'u bai gane abin da na faɗa ba, amma duk bahaushen gaskiya sai ya gane. Ala suturubuƙi ya rufe asirin mai loma a cikin ɗaki. Ko ma'ana rayuwar da kake da wannan da rayuwar da kake da wannan, inda ɗan fifiko dama aslan, to kowace zaka riƙe ta da yanayin rayuwarta. Wallahu alam.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallahu, a yanzu dai zamani abubuwan ya canja. Wato ba ma matan ne da yawansu suke da wannan matsalan ba.
Na'am.
Namiji da ya aure mata na farko, ya aure matansa lokacin da yana da ƙarfin da zai yi mata Yana da ma madadaci abubuwan da zai iya yi mata a wannan lokacin.
Rayuwa karama.
Ita bata dai damu da shi da sauransu ba.
Na'am.
To da ya samu wani makamin da sauransu aka zai so ya yi ni a wani level da za a ce masa, mutane su ce kai ai Ni ya zo aure na biyu za a ce ai wani yanzu kai babba ya zama babba mutum, dole ne ya yi aure irin na kaza.
In ya zo aure na biyu.
Ba wai matan ne suka ce suka sa masu da yawansu sharaɗi cewa lalle shi an yi masu ba.
Sharaɗi.
To idan matan da ya take a gida ta tambaya cewa ni ma amin mana, duk da cewa ya aure ta, ita matarsa ce, a dan mun wani wasu abubuwan dai na a kara mata daraja aka sai ga dai sun fara abubuwan da sun lalace dai. Allah ya sa mu dace.
Ya danganta. Wato zamantakewan aure fa yanzu tana cikin wasu mashakin ne masu yawan gaske tsakanin duka ɓangarori guda biyu. Sai dai Allah kawai. Ina so in tuna mana batun yawmul kiswa. To ran da aka yi maganar yawmul kiswa ina kawan ba ƙara karatu ba sai yau ko? Bare da aka yi maganar yawmul kiswa kafin wata ɗaya an tara kaya da yawa buhu buhu. To amma bana shiru. Na? A'a, aka makala duk kusan ɗaya ne. To dai muna ƙara tunatarwa da yawmul kiswa da Maulana ya magana a nan sati 3 da ya wuce baya, cewa Qafilatul Mahabba a wannan watan da muke ciki na Disamba da Januware tana karɓan kaya don rabawa mabukata, kaya wanda aka mutane suka wadata da su, tsofaffin kaya wanda kuma ya ga zai iya ba da sababbi, fa alhamd. Kuma kaya ana karɓan na mata, na maza, na yara, na manya, kuma duk nau'in tufa, riga, hula, takalmi, mayafi, bargo ana karɓa. Qafilatul Mahabba tana gyarawa Ta yi fakejin, ta yi komai, wanda yake bukatan ɗinkewa a ɗinke, wanda yake bukatan wankewa da gogewa a wanke a sa leda, kuma ana isar da shi inda ya kamata, garuruwa na mabukata. Kamar yadda ake yawan maimaitawa, rigar da kake ganin ta ma tsufa yanzu, kunya ma kake kasa ta ka shiga jama'a, to a wurin wani ita ce rigar sallan shi. Wani yana can a ƙauye, wani yana can a wani gari arewacin Najeriya, ko irin wannan riga yake nema ya rasa, irin wannan ce bai da ita, kai kuma kana kallon ta ma tsufa. To dan Allah a tattaro mana ire-iren su, muna da buƙata ƙwarai. Kafilatul Mahabba tana isarwa duk inda ya kamata. Yau mulki suwa an yi bara waccan, an yi bara, bana ma za a yi. Idan Januware ya wuce an gama, kamar yadda Maulana ya faɗa, ko an bamu bayan da muke bayan da za mu yi da kayan. Ana yi ne yanzu, ake tara kayan cikin Disamba, a Januware kuma ake yin waɗannan tarukan. Kafilatul Mahabba tana da reshe 40 a arewacin Najeriya, kuma duka wannan rassan muna fatan za su yi yawmul kiswa. Su ma can suna can suna tara kayayyakin a rassan su. To mu ma nan Abuja, bara da bara waccan mu muka fi tara kaya mafi yawa, hada ma kuɗi da aka tara, duk da a tsarin ba karɓan kuɗi, amma dai muna inda wanda zai bamu ɗinkakkun kaya sabbi muna buƙata, ko yadi ko atamfa ko da sauransu. Ana tara kayan a wuri biyu, kamar yadda Maulana ya faɗa, ko a nan gidan shi a National Mosque, ko kuma a masallacin Zone 5 da ke Wuse Market. Insha Allah. Sauran minti ɗaya nan.
Wannan abun da aka yi na wanda yake a group ɗin nan, zai yi kyau idan waɗanda ake a group
Wanne?
Wannan abun da ya yake da sanarwa da aka yi.
Na karatu ko na yawmul kiswa?
Na yawmul kiswa ɗin nan.
Na'am.
Idan aka sa, kowa ya sa a status, ko mutum ba mai zuwa karatu ba ne, Zai Ya yada, zai tambaya menene kake nufi da wannan ko kaza.
Na fahimta. Wato a yaɗa ko? Gaskiya ne. Muna roƙon a yaɗa batun yawmul kiswa ɗin nan. Ko da yake wani da yake sunan da larabci ne, wani da an ce yawmul kiswa ba zai fahimta ba, to sai an ɗan yi ɗan bayani kaɗan kamar yadda muka yi nan. To amma dai a taya mu yaɗawa. Wani akwai wanda yake gaya mun, kuma mutane ma da yawa suna faɗa a Abuja, wani sai ya tara kaya wanda nashi da na yaran shi ya cire, sun daina amfani da su, sun tara suna tare kawai a gida. To irin waɗannan muke so a tattaro a kawo, mu za mu gyara, mu za mu yi fakejin, mu za mu isar da su inda ya kamata insha Allahu. Kuma muna roƙon 'yan makaranta duka da wanda ya ji a taya mu yaɗa, a taya mu isarwa da karɓowa daga al'umma, mu kuma za mu isar inda ya dace insha Allah. Sallu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin.